Rantsuwa dama tun kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Larabawa Ƙuraishawa suna rantsuwa. Amma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai ya kasance rantsuwar musulunci ta sha bamban da ta me, da ta jahiliya. Domin ta musulunci ba a rantsuwa da kowa sai Allah. Amma a da su kuma suna rantsuwa da iyayensu. An gane ko? Suna rantsuwa da abubuwan da suke girmamawa. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadithin Bukhari da Muslim, ruwayar Umar ɗan Khattab, Abdullahi bin Umar, cewa man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut, ko? Duk wanda zai yi rantsuwa to ya rantse da Allah ko kuma ya shiru. To amma su a da suna rantsuwa da wani Allah. Abu na biyu, malamai suka ce rantsuwa a musulunci iri uku ce. Akwai yaminu lagwin, akwai yaminul ghamus ko yaminu ghamusin, ko? An gane ko? Akwai kuma al-yaminul munaqada ko al-yaminul munaqida. Yaminu lagwin ita ce rantsuwar da Allah ta'ala ya yi bayanin ta a cikin suratu al-Baqara, inda Allah ta'ala ya ce la yu'akhidhukumullahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum wallahu ghafurun halim. Allah baya kama ku da rantsuwar da kuka yi ta, wato a matsayin rantsuwa ta harshe kawai ko suɓul da baka, sai dai Allah yana kama ku da abin da zukatanku suka me, suka ƙudurce na rantsuwar da kuka yi. Hadisi ya tabbata daga Aisha, Allah ta'ala yarda da ita, kamar yadda al-Imam Abu Dawud da Sijistani yayi babi a cikin littafinsa na Sunan Abi Dawud, wanda dama mun san sunan na al-Imam Abi Dawud, malamai suka ce in kana neman littafin da ya tattara hadisai na hukunce-hukunce da masail fikihiyya, to babu kamarsa, babu kamarsa. Dan malamai suna cewa ko da Sunan Abi Dawud kada yake akwai, to musulmin duniya za su duk abin da za su yi na hukunce-hukuncen fikihu, ko da a ce babu sauran alkutubu al'arba'a ko alhamsa. To sai babu ya ce babu yamini lagwin, babin da yake bayani akan rantsuwa ta subul da baka, ko rantsuwar da ka yi ta ya kasance ka yi ta amma kai a cikin zuciyarka kana da tabbacin abin da ka yi rantsuwa a kansa, ashe akasin haka ne. Dan malamai sun ba yaminu lagawin fassarori kusan guda takwas. Ko suka ce shine rantsuwar da kai a bisa mantuwa, wasu suka ce a wadda kai ba da nufi ba, wasu suka ce a wadda kai ta baka ma san kayi ba, wasu suka ce a wadda kai ta kana da tabbacin abun ashe akasin shi ne. Shine sai ya kawo hadisi cewa Aisha, Allah yarda da ita, ta ce wannan aya ta sauka ne dangane da rantsuwar mutum fi ahlihi wa baitihi, kalla wallahi kaza ko kuma bal wallahi kaza. Mutum yana magana da matarsa, a wallahi na gan shi, ke wallahi bata zo ba, a wallahi kaza. Baya maji a ransa cewa me yake yi, rantsuwa yake yi. Ko kuma a kana magana da abokinka, wallahi zan zo, a kai wallahi na tura maka kuɗin nan fa, wallahi ya kira ni. Irin wannan rantsuwar a cikin ranka kana jin cewa mai baka ma san kana yin ta ba galib. Malamai suka ce irin wannan ba ta da kafara, kafara ba ta hawa a kanka. Ko kuma misali, yanzu nan kana cikin masallaci ka hango wani yana zaune yana sauraron karatu, kai dai ka gan shi, kana fita waje sai wani ya ce da Allah wani na ciki, sai ka ce eh yana ciki, sai ya ce a haba da Allah, ka ce wallahi yana ciki. Sai kuwa ya leko ya duba gabas yamma kudu da arewa bai ga wannan mutum da kace yana ciki ba. Ita ma yaminu lagawinci. Malamai suka ce ba za ka yi kafara ba. Sai wato yaminu gamusin, rantsuwa wadda take tana halakar da wanda ke yinta. Ita ce rantsuwar da abun ka san bai faru ba, ka ce wallahi ya faru. An gane ko? Kenan rantsuwa akan me? Akan ƙarya. Misali, kai ne ka je ka sayo wannan kayan, ka sayo wannan wayar 50,000, ai ka san ko nawa ka sayo ta. Ba mantuwa kai ba, sai wani ya zo saya, sai ka ce mashi zai baka 60,000, sai ya ce a'a, zai dai baka dubu 57, sai ka ce wallahi kai ma 55,000 ka sauta. To wannan yaminu ga musinci, domin ai kana da tabbacin farashin wannan kayan. To da yawa malamai suka ce ba ta da me, ba ta da kafara, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa ta a cikin kaba'ir dhunub, manya-manyan wato zunubai wanda suke kaba'ir masu halakarwa, an gane ko? To sai wasu malamai suka ce ba ta da kafara. Al-Imam Ibn al-Munzir ya kawo ijima'i cewa malamai sun yi ijima'i akan cewa ba a yi ma yaminu ga musin mai kafara, sai dai sai ya ce banda al-Imam Shafi'i, Abu Abdullah Muhammad ibn Idris Shafi'i, shi yana ganin za a yi rantsuwa, za a yi kafara. Yana ganin cewa za a yi mai kafara. Ya ce mutum zai yi kafara duk da cewa yana mai zunubi, amma zai yi kafara. Wanda al-Imam Shafi'i yana da littafi sunansa Al-Aiman. Haka kuma al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani shi ma ya kawo wannan magana ta Ibn al-Munzir cewa da yawa malamai sun tafi akan cewa ba a yi ma yaminu ga musin mai kafara. Kenan idan mutum ya yi ta a bisa fatawar da mafi yawan malamai, sai dai ya ta istighfari, ya ta qiyamul laili, ya ta sadaqat, tadawwu'at da sauransu, domin Allah ta'ala ya yafe masa. Sai rantsuwa nau'i na uku ita ce me, wato al-yaminul munaqada ko al-yaminul munaqida, rantsuwar da ka kudurce. Misali ka ce wallahi gobe zan baka kaza, an gane? To goben nan fa sai ka bashi. Ko wallahi gobe zan yi kaza, idan baka yi ba sai me? Sai ka yi kafara, saboda ka yi rantsuwa, an gane ko? Duk da malamai suna kawo kusan abubuwa guda shida wanda sai sun tabbata ne sannan kafara take zama wajibi a kanka. Daga ciki shine ya kasance baka gwama rantsuwar ba, wannan nau'i na uku baka gwama shi da mashi'a ta Ubangiji ba. Ma'ana misali ka ce wallahi zan yi kaza, sai baka ce insha Allah, to za ka yi. Amma malamai suka ce idan ka gwama da mashi'ar Ubangiji, to ita ma ɗin kafara ba ta hawa kanka. Su kaga wannan kashe-kashen rantsuwa kenan, wanda kafin zuwan musulunci, tare da cewa Ƙuraishawa suna yin rantsuwa, amma ba ta da wannan me, ba ta da wa'innan hukunce-hukuncen. Idan ka koma maganganun malamai cikin almutawwalat, littafan da suke tsawaitawa, za a ga wanda suke kawo to wani irin istithna'i ne. Ana magana ne kan al-istithna'ul munqati ko al-muttasil. Misali ka ce wallahi zan yi kaza gobe insha Allah, to ko baka yi ba, ba za ka yi kafara. Amma wallahi zan yi kaza gobe, sai nan da minti 5 ko awa 1 sai ka ce insha Allah. Malamai da yawa suka ce wannan insha Allah ba za ta hana ka kafara. An gane ko? Duk da wasu sun kafa hujja da ayar da ke cikin suratu Al-Kahfi, Allah ta'ala ya ce wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gada illa an yasha Allah. Face sai ka ce insha Allah. To sai Allah ya ce wadhkur rabbaka idha nasita. Sai wasu malamai suka yi tawilin wadhkur rabbaka idha nasita cewa ka ambaci Ubangijinka idan ka yi rantsuwa za ka yi wani abu, sai ka manta baka ce insha Allah ba, sai bayan minti 10, minti 20, minti 30. Sai wasu malamai suka awwala, suka yi ta'awilin cewa wadhkur rabbaka idha nasita yana nufin kai ka sanya kai istithna'i da mashi'a ta Ubangiji. Duk da akwai malaman da suka ba da wata fassarar wanda ba ta da alaka da rantsuwa. To wannan dai wasu daga cikin hukunce-hukuncen rantsuwa kenan, wanda idan ka gwama su da rantsuwar jahiliya sun sha bamban. Al-Imamu Muwaffaquddin Ibn Qudama cikin Al-Mughni ya kawo rantsuwa kala biyar. Yace akwai rantsuwar da take wajibi, akwai rantsuwar da take wato mustahabbi, akwai rantsuwar da take makaruha, akwai rantsuwar da take manduba, akwai rantsuwar da take muharram. An gane ko? So in mutum yana neman ƙarin bayani sai ya koma zuwa ga littafai da suke tsawaita bayani. Abinda.